Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Kana maganar a baka jam'iyyar APC za ku gyara ta, za ku wato waye matsalar APC? Ai kai ne matsalar APC.
Mu 'yan Kwankwasiya mu ne ruhin demokuraɗiyya.
Ai ka zo kai mana bayani ko ka turo Alhaji Birin-Birin ya yi mana bayani cewar ga yanda kuka yi sakamakon zaɓen ku.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Da alama dai nan gaba kaɗan lissafin siyasar ƙasar nan ka iya zuwa da wani sabon salo, duba da yadda ƙawance ke ci gaba da wanzuwa a tsakanin ahalin jam'iyyar APC da kuma na jam'iyyar NNPP a matakin ƙasa. Ko a yammacin jiya Litinin ma dai sai da rahotanni suka tabbatar da cewa an yi wata ganawar rufe ƙofa tsakanin zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da kuma jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ganawa ce dai da ake ganin ba ta rasa nasaba da yadda zababben shugaban ke bayar da goron gayyata ga dukkanin waɗanda ke da muradin gyara, wato tafiya ce da kowane ɓangare zai je ana damawa da shi. Ko da dai rahotanni sun bayyana cewa a gefe guda cikin waccar ganawa akwai yunkurin kawo sasancin siyasa tsakanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan za a yi karatun baya dai an samu rashin jituwar siyasa tsakanin gwamnan Kano Dr. Ganduje da tsarin Kwankwasiya, musamman da jagoran tafiyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zargi Gandujiya daga sauka daga tsarin da suka dora ta a kai. Wannan dai ana ganin ita ce ta janyo janzaran siyasa tsakanin ahalin Gandujiyar da kuma Kwankwasiya tare da sauya jam'iyya baya ga taka leda a bakin akwatu, wadda a wannan karo jam'iyyar NNPP ta bayar da ruwa ga jam'iyyar APC Gandujiya. Ko da dai bari mu jingine wannan batu alabashi nan gaba kaɗan ma sake waiwayar sa, amma yanzu bari mu yi saɓi zarce zuwa fadar shugaban ƙasa, inda shugaba Buhari ke cewa lokaci yayi da zababbun gwamnonin Najeriya za su fara cika alƙawuran da suka ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe. Shugaba Buhari na wannan batu ne ta bakin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Ibrahim Gambari a wurin taron gwamnoni masu barin gado da kuma masu jiran gado da ƙungiyar gwamnonin ta shirya. Sai dai kuma tuni wasu mabiya jam'iyyar NNPP ke ajiye ayar tambaya game da rashin ganin fuskar gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wancan taro da aka gudanar a birnin tarayya Abuja. Kamar yadda Nura Gambari mun gata ke waɗannan kalamai.
Gwamnan jihar Kano Ganduje, a matsayinka na wanda kai ka ci ribar demokuraɗiyya har sau huɗu, ka karɓi tiket na mataimakin gwamna sau biyu, ka karɓi tiket na gwamna sau biyu, amma wai kirikiri ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya ta gayyaci gwamnoni masu tafiya da gwamnoni masu shigowa, amma mu a Kano a rasa dalilin da ya sa ka kasa zuwa wannan guri.
Amma ba wani uzurin ba ne ba wala Allah ya hana shi ya mai uzuri mana ko?
Ai a matsayinka na wanda kai ka ci ribar demokuraɗiyya kuma ka yarda demokuraɗiyya ita ake, ai da aka gayyace ka ga kujera ka ga ta ka Abba Kabir Yusuf, domin ko ba laifi demokuraɗiyya ba za ta tabbata ba sai ana tabbatar da ita.
Kin zuwan laifi.
Kwanan nan America ta ce a yi list na waɗanda suka ba demokuraɗiyya wahala. Abdullahi Umar Ganduje, kana daga cikin wanda aka yi inconclusive a lokacinka suka hana a yi zaɓe. Saboda haka sunanka yana cikin sunan wanda za mu tura.
Waye zai yi list ɗin har ya tura?
Alhaji, baka ji abin da jakadun Amurka suka faɗa ba ne ne? Ita wannan demokaradiyyar, mu 'yan Kwankwasiya mu ne ruhin demokaradiyya, mu ne muke tsayawa mu demokaradiyya, mu zo da mutanen da za su ci zaɓe. Yanzu ka Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe, kun yi inconclusive, yanzu kuma muka tsaya tsayin daka da mutane masu daraja masu mutunci irin su da Abdullahi Baffa Bichi, mutumin da bai san tsoro ba. Saboda haka ina jan hankalin 'yan siyasa 'yan uwanmu, duk abin da mutum zai yi ya ringa yi yana lissafi. Yanzu misali ni ai Nura Gambani nake kuma Gamba dan koli, saboda haka muna da tarihi cikakke, kuma duk mutumin da yake siyasa a yau mu ba wani gori da zai mana, domin a tarihinmu ba abin da muka sani sai siye da siyarwa, kuma muna fata za a yi rantsuwa cikin kwanciyar hankali da jin daɗi.
Nura Gambari mun gata kenan daga tsarin jam'iyyar NNPP.
Kuma gaba ce da gwamnatin ke ƙara bugar ƙirji tare da faɗin ya zuwa yanzu ta samar wa da mutane miliyan 12 ayyukan yi ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Babban mataimaki na musamman ga shugaban, Malam Garba Shehu, shine ya tabbatar da hakan a wata ganawa da gidan talabijin na Channels. A cewar sa, ɓangaren noman shinkafa kaɗai gwamnatin ta yi ƙoƙarin da za ta bar tarihin tunawa da ita, wadda ta samar da ayyukan yi ga 'yan Najeriya sama da miliyan 12. Gwamnatin shugaba Buhari da idan za a tuna ta zo ne da manyan alƙawura, ciki kuwa har da samar da aikin yi ga matasa, wanda kwanaki 13 ne kaɗai suka rage mata ta yi ban kwana da sabuwar gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. A nan Kano ma dai haka abin yake, musamman sabon sauyi da wasu daga cikin ƙananan hukumomi suka samu na wakilai a tsarin jam'iyyar NNPP. Cikin wata ganawa da sabon wakilin ƙaramar hukumar Gabasawa a zauren majalisar dokokin Kano, Honorable Zakariya Abdullahi Nuhu Zakirai, ya ce sabuwar majalisar za ta bambanta da na baya, musamman wajen kawo sauyin ci gaba ga al'ummar Kano.
Mun zo a tsari na Kwankwasiya, wanda tsarin Kwankwasiya na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya zo 11 an magance su, tsari na shaye-shaye, na kwace-kwace, na abubuwa. Aka ƙirƙiro makaranta. Cikin makarantun da aka ƙirƙiro na rage wa'annan abubuwa na matasa, mun samu nasara a Gabasa Local Government. Akwai makarantar Cooperative Security wacce muka same ta, akwai ta Iru. Du kafin a tafi sai da aka rasa 'yan shaye-shayen nan da masu kwace-kwacen waya. Kuma Allah ya yarda, cikin wannan gwamnati da za mu shiga ta Injiniya Abba, in Allah ya yarda za mu dora daga wa'annan abubuwa domin mu ga matasa sun rage wa'annan raɗaɗi na shaye-shaye da kwace-kwacen wayoyi.
Ga misali, ana ganin matsalar wai akan same ta ne ta ɓangaren majalisa, ku ne masu yin doka, wai kamar kun zama 'yan amshin shata, duk abin da gwamnati take da buƙata, mai kyau ne mara kyau ne, zai amfani al'umma ba zai amfani al'umma ba, kukan yi mata doka ku karɓa. Ana ganin kamar matsalar daga ku take, kuna hana ruwa gudu.
Gaskiya ne, to amma dai wannan majalisa, cikin ikon Allah, cikin hukuncin Allah, Allah ya taimaki jihar Kano, an samu sababbin 'yan majalisu wanda muka san me muke. Cikin ikon Allah muka san matsalolin jihar Kano da matasa. In Allah ya yarda, yadda matasa da mata suka tsaya kai da fata suka ga cancantar da mu je mu wakilce su, in Allah ya yarda ba za mu ba su kunya ba, za mu kare duk wani haƙoƙi nasu cikin hukuncin Allah. In ka je ƙaramar hukumar Gabasa ka faɗi Zakariya Abdullahi Nuhu Zakirai, duk wani matashi zai ce ma eh, yana sa rai in Allah ya yarda za a fidda a'i daga rogo.
Sabon wakilin karamar hukumar Gabasawa kenan, Honorable Zakariya Abdullahi Nuhu Zakirai, a zauren majalisar dokokin Kano. Gwamnatin Kanan dai tun a baya an jiyo yadda ta rinka shan ƙalubale, musamman sauke Honorable Muhuyi Magaji Rimin Gado daga shugabancin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano, lamarin da ya sanya shigar zayawa gaban kuliya tare da kalubalantar gwamnatin bisa wancan mataki, wanda kuma nan take kotun ta bayar da umarnin mayar da shi wancan mukami. Cikin wata tattaunawar mu da shi, Honorable Muhuyi Magaji Rimin Gado ya ce har kwanan gobe shi ne shugaban hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano.
Doka ce bata kai ni. Dokar da ta kai ni kuma ta tanaji yadda za a yi a ce na fita. Su waɗanda ba sa so na a gurin su ne suka kasa bin tsarin doka. Sun bi tsarin doka sun naɗa ni, amma sun kasa bin tsarin doka su cire ni. Saboda haka ni a fahimta ta har zuwa yanzu ni ne shugaban wannan hukumar. Ko yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf da zai shiga gwamnati nan da kwana 13 da izinin Allah yana da buƙatar ya kai wani, to sai an bi hanyoyin da ya kamata a raba ni da kujerar sannan za a iya naɗa wani. Kar manta ita kanta wannan gwamnatin ta kai sunan wani majalisa tana so ta naɗa shi, amma naɗin bai yiwu ba saboda wannan magana.
Ana ganin akwai wasu bincike-bincike da ka faru, kana bincikar ahali na 'yan Gwamna Ganduje kan wasu abubuwa, kamar kana so ka koma ne don karama abin da aka yi maka kai.
Kai fa da kanka ka ce bincika na fara. To idan bincike na fara, to ai ko kaga ba maganar ramuwa ba ce.
Wasu na ganin kamar da niyya kake.
Da niyya To kamar wace manufa?
da wata manufa haka suke gani.
Tunda kaga ai su suka faɗa, su ya kamata su faɗa. Amma a fahimta ta shine, misali bincike muka faro na ahalin gwamna. Saboda wannan aka ce an fitar da ni. Fitar da ni din ma ba a nemi a yi abin bisa tsarin doka ba. Da ƙarfin tsiya aka yi. Kuma fitarwar ta gagara. To ai wannan abin da za mu yi celebration kenan, mu ce dokokinmu na ƙasa suna amfani. Na farko dai na iya na nuna muku ku a matsayin ku na Kanawa da kuma a matsayin kai na mutumin Kano shine ka gamsu da cewar yes, yau akwai wasu mutane da za su iya tsayawa akan gaskiya, kuma gaskiyar nan ta yi tasiri da ƙarshe ma har su iya zuwa su kwakulo haƙƙinsu su fito da shi, duk da gwamnatin da take ciki ba ta da sha'awar shi wannan Abu. Na biyu kuma, in har wancan binciken da muka faro shi dan saboda al'ummar jihar Kano ne, kuma waɗanda binciken ya shafa suke da damawa, suke da madafin iko, kuma suka ɗauki mataki na su ga duk yanda za su yi su ga sun kasara wannan mukamin ko kuma sun hana wannan abin ya ci gaba, ba kunya ba jin tsoro, yau majalisar jihar Kano ta fito ta ce a cire shugaban Revenue, ta ba da awa 48, har zuwa yanzu awa 48 ba ta yi ba. Ba su kalli mutanen Kano sun ji shakka su. Yau ko suka zo suka dinga fito da laifuka, suna cewa a yau an kawo takarda asibiti ta ƙarya, an kawo waye na faɗi ƙarya, duka an je kotu sun kasa. Da ƙarshe ma kotu ta ce ta dawo da ni, ko ba shi haƙƙinsa. Sai da muka je kotu, kotu ta shiga ta yi amfani da huruminta ta kwaci kuɗi daga banki ta bamu.
Honorable Muhyi Magaji Rimin Gado kenan, babban jami'i a tsarin jam'iyyar NNPP. Nan gaba kaɗan za mu leƙa yankin Kano ta Kudu, amma yanzu bari mu leƙa yankin Kano ta Arewa da muka jiyo Rabiu Mai Ruwa Lakwaya na mamakin wasu kalamai da ya ce ya jiyo su daga yankin ƙaramar hukumar Gwarzo.
Yanzu kaga mutanen nan 'yan jam'iyyar APC kullum suna ta gaya mutanen su, wai wani yaro ma ya kirawo ni yake gaya mu, wai ana nan ana fati a mazaɓata ta Lakwaya, wai an karɓi kujerar Kumbotso, kujerar Idris ɗan Kawu, wai an karɓa an ba Maniru Babba ɗan Agundi. Ya za a karɓi wannan kujerar a ba Maniru Babba ɗan Agundi? Kai kuma da kake can ƙauye, meye ma naka na murna a ciki? Jam'iyyar APC mun kawo ƙarshen ta, mun ce in Allah ya yarda Abba zai ci zaɓe, kun ce ko ya ci za ku ƙwace kujerar Abba, ba za ta ƙwace ba, domin yanzu Abba ma yana Abuja, ma ga yadda za ku yi, ba abin da za ku iya yi.
Sun ce fa za su yi azumin, za kuma su dawo, za su karɓi kujerarsu nan da ba da daɗewa ba. Baka ganin yanzu wannan shine kalubalen ku ga misali?
Ai azumi ma an sun yi babu ranar shan ruwa, domin ba su mutanen Kano abin da ya kamata ba. Bulala kowace kasa shanyewa aka yi, ma'aikata ƙara, 'yan kasuwa ƙara. Yanzu ma'aikaci ma ya ƙara, ɗan kasuwa ta cancanta ya ƙara, amma an bi an lalata mana harkokinmu. Mu da muke zuwa muke yin kwankwasiya a mazaɓar Lakwaya, mu ba kuɗi muke nema a kwankwasiya ba, mu muna yin ta ne ta aƙida. Duk kuma wanda yake ganin in dan kuɗi muke yi, domin akwai wani da yake aiko da wani sako, wai zai saka jar hula, idan ya sa jar hula mu da muke kwankwasiya sai ya fi mu amfana. To dan girman Allah, ka daɗe baka sa jar hula ba.
Cewa fa suke wai kun zo Kano ba wata manufa ga misali.
To su da suke da manufa, ai muna zuwa garin me muka gani? Yanzu idan ka je garin mu sai ka tausaya mana, yanzu muna cikin matsalar tsaro.
Kana so ka ce ba wani abu da kuka amfana a wannan yanki?
Babu abin da muka amfana.
An ce yanki ne da babu kamar shi wajen inda sanatan ku na wannan yanki na Kano ta Arewa ya raya muku, ya bunƙasa wannan waje.
Ni wallahi sanatan nan ma ni tausaya man nake yi, bai kamata ma kai min wannan magana.
Ba murna zaka taya shi bane ya zama mataimakin senate president ga misali?
Tausayinsa nake ji, kowa ya ɗebo ƙurarsa sanata yake cewa. Idan ka je Shanono, wallahi akwai 'yan mata an ka gani a Shanono yadda suke shan wahala ibar ruwa. Ni wallahi tallahi tausaya musu.
Basu da ruwa ne?
Babu ruwan sha a Shanono.
Ba fa can kake zaune ba, kana cikin birni, ta
Ni fa dan Shanono ne, kakanni na 'yan Shanono ne, kakanni na 'yan Tofa ne, 'yan Bagwai ne, 'yan Gwarza ne. Saboda haka ni ba abin da za a gaya mu ne, ni ba bako ne a Lakwaya.
Ba wai ga Rabiu Mai Ruwa Lakwaya ba, shi ma dai Sani Baleriya Sani Mai Nage ya shigo da martani kan wasu kalamai da tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ya yi game da haɗuwar Jafar Jafar da zababben gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Na ji Musa Iliyasu ka zo kana maganganu akan wai Abba zababben gwamna na jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wai ka gan shi da tsohon ɗan jaridan nan wanda kuka kora bayan Allah daga Kano suka yi gudun hijira zuwa London. Ba wannan ne abin tsoro ba Musa Iliyasu, ai kai ne yanzu muke kallon ka a matsayin mutumin da ya kamata ka zo ka yi wa mutane bayanin, sabida kana da lamba a ƙaramar hukumar Madobi. Mutane sun yi alkunutu na gonakinsu da filayensu. Musa Iliyasu, muna gaya ma goron da ka kawo na gayyata mun karɓa kuma mun amsa. Musa Iliyasu, kai maciji ne dama ba ka raman kanka. Lokacin da aka kawo yaro a ƙaramar hukumar Madobi ya kada kai zaɓe ma ritaya, mai isa baka zo kai mana bayanin kana kotu ba, sai yanzu kana tone-tone. To garin wannan tone-tonen naka, alkunutun na al'ummar ƙaramar hukumar Madobi yana nan yana yawo.
Baka ganin zargi ne wala Allah na cewar an ƙwace gonaki? Ai ba a tabbatar ba yanzu.
Ai ba magana ce ta zargi ba, ina ba 'yan ƙaramar hukumar Madobi haƙuri. Wannan karan Abdullahi Baffa Bichi ne da shi da Abbas Sani Abbas makogaran Kwankwasiya. Muna sake tuna musu cewa ƙaramar hukumar Madobi akwai lamba a ciki. Musa Iliyasu, ni tausayin kama nake ji, domin wannan jam'iyyar taku wayo suka yi ma, suka ɗaga ka suka yi ma fafa lulu. Yan kuɗaɗen da suka baka kai kwamishina shekara 4 su suka yi ma dabara, suka ɗauko ka suka baka takarda ta gangan wacce ka zo kana gaya mana 12 na rana jaffal kalam. To mun gode wa Allah da ya sa ƙarfe 10 na safe yaro ɗan cikin kai ka da kai zaɓe. Kuma tun da ka kawo goron nan mun karɓa, ka gaya wa Alhaji Birin-birin, shi ma mun ji shi yana wasu surutai, ka turo shi ka zo kai ma. To.
Musa, tunda ka taɓo mu, duk wani jagora da yake Kwankwasiya, Musa, mun daina ɗaga ma kafa. Da muna jin tausayin ka, muna so ko aiki ne ya samu na karota a baka.
Wai wal Allah ba ku da wasu manufofi na aiki kawai sai yaƙi da 'yan jam'iyyar hamayya?
Ai ba yaƙi muke yi ba. Musa, ka duba hikimar da suka yi mar. Bayan sun bashi kuɗi ya zo ya taɓa jagora, sun bashi mukami ya taɓa jagora. Yau ga Musa sun mar dabara, an tura shi wajen shugaban jam'iyya wanda aka yi wa ritaya a ƙaramar hukumar Gwale. Ya bashi tiket na takara na gangan. Ai ka zo kai mana bayani ko ka turo Alhaji Birin-Birin ya yi mana bayani cewar ga yanda kuka yi sakamakon zaɓen ku. In ba ku san hanyar kotu ba, to muna buƙata ku zo mu nuna muku yanda ake zuwa kotu. Al'ummar ƙaramar hukumar Madobi su yi haƙuri, alƙunutun su ya faɗa. Domin Musa, muna nan da kai da ciyaman na lokal gamman, muna roƙon ɗan majalisa na jiha na ƙaramar hukumar Madobi ka bibiyi wannan hakkin na al'umma. Dama mun san wannan aikin Kwankwasiya ta zo.
Sani Baleriya Sani Mai Nage kenan na jam'iyyar NNPP. Yanzu kuwa sai yankin Kano ta Kudu, inda muka jo Nuruddin Garba Rano na yabawa wakilin yankin Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa ƙoƙarin da ya yi musu na dawowa daga ƙasar Sudan.
Ta ko ina ka wuce ranar Kibiya Bunkure, ko ina kawai ka wuce zaka dinga ganin block block na makarantu da ka tambaya wa ai Kabir Alhassan Rurum ne. Duk jarin da ake da shi a rayuwa ba jarin da ya wuce jarin ilimi, kuma wani bawan Allah ya ba mu jarin ilimi. Me ya kamata mu yi amfani da daman mu wajen mara masa baya, mu goya masa baya? Kuma alhamdulillah muna yin iya bakin ƙoƙarin mu wajen goya wannan bawan Allah baya. Sannan kuma in dai ka to tun da ka Bunkure ka zo Rano Kibiya, in dai ka ga sabon titi a wannan lokacin, to kawai kai tabbata kai imani da wannan bawan Allah shi, tunda ba mu da wannan ike mana ko wanda zai mana in ba shi ba. In dai ka zo ka huce ta ko ina, kawai aikinsa ne raɓaɓa ko ina, gada can ruwa ya balle kari kaza, to dandanan da an sanar da shi a lokacin zai sanar da masu aiki, ya ba da kwangilan gurin kawai aje a yi ga wannan garin. Wannan shugaba Allah ya saka masa da alkhairi. Mu kanmu a garin kanmu a garin Yalwa yayi mana hanya daga gidan tsamiya zuwa garin Yalwa, sannan kuma akwai hanyar da imana daga cikin garin Rurum zuwa Yalwa. Kuma yanzu iwar haka akwai gadar da ake yi, dam ɗin da ake gyarawa a garin Saji ranar lokal gama. Kaga alhamdulillahi wannan bawan Allah yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen taimakawa al'umma. Mutum ne mai san karatu, mai san al'umma, mai san ci gaban mutane. Baya so a ce wai ɗalibi ya gama karatu yana zaman banza. To in ya ji wannan magana abin zai matuƙar bata masa rai. A ce a inda yake wakilta akwai ɗalibin da ya gama karatu amma kuma yana zaman banza ba tare da yana aiki ba. Wani abin yana matuƙar bata masa rai. Sannan kuma duk inda zai iya bakin ƙoƙarinsa ya tabbatar cewa wani ɗalibin ya samu aiki a wani gurin yana aiki. Amma ba aiki ne to zai tabbatar ya sama masa wata sana'ar da zai dinga yi inda zai riƙe kansa. Kuma wannan bawan Allah jihar Kano irinsa ta daɗe tana nema ta rasa, to jihar Kano dama ta samu.
Nuruddin Garba Rano kenan, wanda a makwabciyarta ma karamar hukumar Kibiya, Salisu Ado Kwado ya shigo da faɗin yanzu haka sun samu wakilai na gari da za su fitar da al'ummar yankin kunya.
Sanatan da ya mai da ɗan talaka tankar ɗansa, sanatan da duk Najeriya babu wanda ya samu yawan ƙuri'arsa ko babu wanda ya cancanta irin Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Yanzu ka duba, ya je duba makarantu a karamar hukumar Sumaila, ije ta da ɗan talaka cikin makarantu, ike musu tambayoyi na cewa ya yanayin karatu, ba sa samun kulawa, ba sa samun yanayin karantar da malamai da suke karantar da su, ba malamai a makaranta. Wannan gwamnati ta jihar Kano, ina za ka sa rayuwarka a wannan gwamnati ta jihar Kano? Don haka Abdulrahman Kawu Sumaila ya ce shi ya ɗauki nauyin karatun wannan yaro, a je a sami iyayen wannan yaro, ya ɗauki nauyin karatunsa. Nan da kwana 2 a je cikin Kano a duba masa makaranta mai tsada mai kyau da wata yaro zai yi ilimi i karatu. A wannan Abdulrahman Kawu Sumaila ya ce da ya gama zai fitar da shi ƙasar waje ya je i karatu a can. Idan itawo aka je aka ɗauko, ya ce sai an kawo shi gidansa ya zo i kwana 2 sannan i tafi gidan iyayensa, ya ce shi ma ya zama ubansa. Ka gaya mu a duk jihar Kano sanatan da zai maka wannan. To da haka nake yabo Abdulrahman Kawu Sumaila da yawun al'ummar Kano ta Kudu da kuma yawun yan karamar hukumar Kibiya. Mun ji daɗi wannan abin da kai, Ubangiji Allah ya ji kan magabata. Anan nake yabo Honorable Kabiru Alhassan, jagora na gari, jagora abun koyi, jagoran da duk jihar Kano babu jagora kamar sa. Yanzu ka duba a ce titin da ya taso daga Ƙarfi izaga ya ikoma, shine ta Kibiya, shine ta Tare, shine Ifuci ikoma ta Siyasiya, ikoma ta Sumaila, ita fi Izago. To ka gaya mu a duk wanda isi fika a jihar Kano, ka gaya mu wanda ya aiki kamar Honorable shi Kabiru Alhassan. Yanzu ka duba titin da ya tashi daga Kwanar Rano ije can Juma, ihuce ita Hubarkun, izo ihuce ita Bugarku. Ka gaya mun duk jihar Kano wannan yi aikace aikace kamar Rai Honorable Kabir Alhassan. Anan nake yabawa Honorable Garba Shehu Famar, dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Kibiya, dan majalisar da babu tamkar Kamar sa mu a ƙaramar hukumar Kibiya, ai mun gaya muku mutum zaɓe dubu ci dubu.
Salisu Ado Kwaɗa kenan daga yankin ƙaramar hukumar Kibiya. A yankin Sumaila ma dai an jiyo Baban Naira Beta da ke zaman shugaban ƙungiyar Takai Sumaila Kwankwasiya Youth Forum ya shigo da yaba wa sabon wakilin yankunan a zauren majalisar ƙasa.
Abin da al'ummar Takai da Sumaila suke faɗa, sun ce tun da Kawu Sumaila ya bar ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Takai da Sumaila, ba su taɓa samun ɗan majalisa ƙwararre wanda ya san mutuncin mutane, yake girmama al'umma, dattijai da mata da matasa, kamar wannan ƙwararren lauyan da aka ɗauko aka zaɓa ba. Wannan ta tabbata cewa dukkan mu 'yan ƙananan hukumomin Takai da Sumaila za mu yi bacci da ido biyu, domin yanzu mun tura wakili nagartacce wanda zai je kare mana mutuncin mu a Abuja.
Ku bari ku fara ganin a makama aikin nasa kafin a ce kuna irin wannan yaba haka, tunda ko rantsuwa ba yi ba.
A'a, ai an ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Wannan dan majalisar, wasu idan aka zaɓe su sai ka ga sun tafi sun huta, sai an rantsar da su su dawo. Shi ko tun ran da aka bayyana shi a matsayin dan majalisa mai wakiltar Takai da Sumaila, aikin al'umma yake yi, zuwa jana'iza yake yi, zuwa gurin taron al'umma yake yi. Sannan har ya fara yin empowerment, ana jika makoshin al'ummar Takai da Sumaila. To dama mu a wannan tsawon shekaru abin da muka rasa kenan, amma yanzu tun da Allah ya bamu wannan ƙwararren baristar, ina tabbatar maka duk wanda yake Takai da Sumaila ba za mu yi da na sanin zaɓen wannan ɗan majalisar ba, domin jajirtacce ne, kuma kowa ya san jajirtacce ne.
Baka ganin cewa kamar kalmar Bahaushe ce da ya ce ba a yaban ɗan kuturu har sai ya yi wasu shekaru da yatsunsa tukunna?
Abin da nake so ka gane, shi wannan ɗan majalisar daman ba a yunwace ya zo ba, ɗan babban gida ne, kuma yana da ma'amala da dukkanin al'ummar Takai da Sumaila, hatta 'yan adawa suna jinjina masa, ballantane kuma mu da muka zazzaga masa ruwan ƙuri'a.
Shugaban ƙungiyar Takai Sumaila Kwankwasiya Youth Forum kenan, matashi Baban Naira Beta. Daga jam'iyyar PDP kuwa, Awwalu Waro Mai Zane muka jiyo na martani ga wani ɗan siyasa da ke ikirarin gyaran jam'iyyar APC.
Kana maganar a baka jam'iyyar APC za ku gyara ta, za ku wato waye matsalar APC? Ai kai ne matsalar APC. Kana cikin APC kana taɗa ɗan takarar ta Nasiru Yusuf Gawuna. Kana cikin APC kai rigima da mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje da a cikin harkar G7. Sannan a yanzu mutumin da ya ɗauko ka imai da kai mutum, ya ɗauko ka a lokacin da kai kwalin karatunka da iliminka da gogewarka bata kai a baka political advisor a siyasance ba, amma ka Sardaunan Kano ikira ka cikin ban sha'awa da mamaki aka ɗauko ka aka yi ma political advisor, wanda tun daga lokacin Abubakar Rimi har kawo wannan lokacin da muke ciki, duk gwamnan da yake jihar Kano political advisor ɗinsa abin a kalla ne, abin a kwankwasa ne. Ko America ije zai iya yin political advisor saboda iliminsa da gogewarsa, amma ka Sardauna ya rufe idansa yi maka. Sannan yau baka da abokin rigima, baka da abokin yakusa irin mai girma Sardaunan Kano. Mai girma Alhaji Haruna Zago, ni shawarar da zan baka ita ce maganar ka zo ka ce wai mai girma Sardaunan Kano Kwankwaso ya mai ritaya, ka je ka duba ka gani waye ya fara kada wani a siyasance. Sannan ka je ka duba ka gani duk a takarar da Sardauna ike yi wacce ita ba tsayawa da shi da Kwankwaso, kuma Kwankwaso sau nawa Sardauna ika da shi? Ai Sardauna shine ika da Kwankwaso, Kwankwaso iyakan mulki Sardauna ika da shi. Sannan Kwankwaso har yanzu bai taɓa yin takara ta mutum da mutum da Sardaunan Kano ba, illa iyaka mu da abin da ya same mu, kamar yadda muke cewa siyasar mu addinin mu, wannan ma jarrabawa ce a matsayin mu na bayi da bamu fi ƙarfin jarrabawar Ubangiji ba. Allah ya ba mu jarrabawa kyakkyawa, mun yi mulki, muna cikin sarauta, ita ce ta Sardaunan Kano. Sannan Allah ya ba mu wannan jarrabawar, ya karɓe wannan dama da take hannunmu. Wannan ba komai ba ne, jarrabawa ce da gurin Ubangiji, ko mun karɓe ta. Sannan maganar ritaya da kake magana, ko kana so ko baka so, sai an kira Sardaunan Kano tsohon gwamnan jihar Kano.
Auwalu Waro Mai Zane daga tsakar gidan jam'iyyar PDP Sardaunan Kano. Jihar Kano da jiha ce da ke zaman cibiyar kasuwancin Najeriya. Sai dai kuma wasu 'yan kasuwa na zargin kuɗin musu kura da fatar akuya, musamman a cibiyar kasuwanci ta Chamber of Commerce. Abubakar Abdullahi Kana Baro na daga cikin 'yan gaba-gaba a tsarin kasuwancin Kano, ya ce hankalin mai yankan kaba fa ya kamata ya koma garina.
A cibiyanmu ta kasuwanci mai albarka, Chamber of Commerce ta jihar Kano, ina so in yi kira ga babban murya a lura da kudindinan da ake so a yi mana. Babu dalilin da mutumin da isa Chamber of Commerce a gaba i dawo da hannun alƙalman ta baya, wanda chamber nan a yanzu allurai ake mata, ana yi mata ƙarin ruwa. Wannan ne dalilin da yasa tun da aka fita da faya China ba a taɓa fashi ba sai wannan lokacin, saboda chamber ta take yanzu ba ta tsaya da kafarta ba.
Abubakar Kana Baro, na ɗauka chamber ɗin nan kwanan nan ta fama da rikice-rikice wajen tsawon watanni a rufe, kwanan nan aka samu aka buɗe ta.
To bari ka ji wanda i janyo wannan rufetan da aka yi siyasantar da ita shiga cikin tsarin gwamnatin Ganduje domin a lalata cambar, shi ne yanzu wai ike ƙoƙarin i zama ya wakilci Kano a can ba ta arewacin Najeriya. Ba za mu yadda da wannan ba. Da Maiduguri kada ba ka wakilce ta, wannan ba a yi laifi ba, amma babbar sai ya a ce laifi ne ya zo kamar wannan mutumin da ya shiga cikin tsarin gwamnatin siyasa ita karawa a dokar can ba. Duk mutumin da zai yi harkokin siyasa ajiye mukaminsa yake yi a can ba ije yi. Amma muna da abubuwa, muna da dalilai, muna da duk abin da muka sani wajen cewar su suka yi uwa, su suka yi makarfiya wajen gwamnatin Ganduje ta yi kutse a cikin can.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan, guda cikin 'yan kasuwa a jihar Kano. Kuma gabanin mai sallama, Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a zaɓen 2023 na jam'iyyar APC, na sanar da ruguje kwamitin yaƙin neman zaɓen sa wato KCC 1523 bayan sallama tare da girmamawa da fatan alkhairi gare mu baki ɗaya. Nake amfani da wannan dama don sanar da dukkanin abokan tafiya kan matsaya na jingine dukkanin ayyukan kwamiti na kamfen ɗina wato KCC 1523 na neman takarar sanatan Kano ta tsakiya a zaɓen 2023. Wannan matsaya ta ruguje kwamitin yaƙin neman zaɓe gida da waje na yi ta ne domin mayar da hankali da fuskantar ayyukan da za mu sa a gaba ta fuskar ayyukan jin kai da kuma ci gaban al'umma kamar yadda aka saba. A don haka zan so na yi amfani da wannan dama na ƙara jinjina da godiya ga dukkanin masoya da abokan tafiya na AA Zaura a kowane mataki. Kuma wannan sanarwa ce da muka samu daga Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a zaɓen 2023 na jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.